Barkanku da zuwa bidiyo na biyu akan kawowa da karɓa. A bidiyon mu na baya mun yi magana akan bambancin layin bango da kuma so a wannan za mu yi magana ne kawai akan kawowa da karɓa, akan kuma yadda za ka fahimci ina ne ya cancanta daga zana layinka ko kuma kwalinka, box ɗinka na kawowa da karɓa. Daga nan sama za ku gani mun sa masa kawowa, wato supply, daga nan ƙasa mun sa masa karɓa, wato demand. Abin da ke sa waje ya kasance kawowa ko karɓa shine za ku ga kasuwar a wajen ta yi rawar barasa. A misali, kamar nan yadda ya kasance haka. Yanzu za ku lura ya hau, ya sauka, ya sake hawa, ya sake sauka, ya sake hawa, ya sauka. Wato nan ya yi rawar barasa kenan, ana kiran shi range. Sai ya karya shi daga box ɗin ya sake komawa. To da ya zo nan ya taɓa shi, sai ya sake wajen nan ya zamanto mai kenan? Kawowa, wato supply, sai ya sake sauka. Shi kuma demand shi ma za ku ga ya rawar barasa a wajen, kamar da ya hauka, ya sauka, sake haka, ya sake sauka, sake komawa, sannan sai ya fita. To sai ya mai da wajen nan ya zamanto kawowa, karɓa, wato demand. Sannan shi ma ya tafi ya sake zuwa daidai ya taɓa kawowan mu, supply ɗinmu, ya sake sauka ya dawo zuwa wato karɓa, demand, sai ya cire tafiya kamar haka. A kowane lokaci idan kana nema ka gane supply and demand ɗinka, kawowa da karɓanka, za ka ga kasuwar a wajen ta yi rawar barasa a misalin haka. Ta ta sama, ta ta ƙasa na lokaci, sannan sai ta sauka, ta sake dawowa zuwa wajen, sannan ta sake sauka. To kun ga kenan wajen nan gabaki ɗaya za mu kira shi me? Za mu kira shi me? Kawowa, wato supply ɗinmu. Mun gani ai nan gabaki ɗaya ta yi mai rawar barasa a wajen. Haka shi ma in za mu nemi demand ɗinmu, wato karɓa, haka shi ma za mu lura a ƙasa mu gani zai yi. Ya sauka, ya hau, ya sauka, ya hau, ya sauka, sannan sai me? Sai ya fita. Za mu kira wajen gabaki ɗaya me kenan? Karɓa. Muka ja, muka sa, to wannan shi ne ya saka shi ya zamanto wato karɓa. Ina fatan kun fahimci da abin ke tafiya, da yake bidiyon ba wani mai tsawo bane, kawai ƙarin haske ne akan na baya da ya wuce. Mu haɗu a kashi na gaba. Ma'assalam.